Madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Yanzu kuwa za mu shigo ɓangaren mu na kanun jaridu, inda a hannuna yanzu haka akwai jaridar nan ta Daily Trust, akwai kuma The Nation. Aliyu, wace jarida ka dubo ne?
To, ni dai a tare da ni akwai jaridan wato Blueprint Manhaja da kuma jaridar Leadership Hausa.
To, kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba zan fara da jaridar ta Daily Trust, wanda ta yi labarai ɗan kaɗan a wannan safiya. Babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust ke cewa rikicin masarautar jihar Kano. Alƙalin alƙalai na ƙasa ya kirawo alƙalan jihar Kano da suka ba da dokoki daban-daban, sannan kuma an kira ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa don bincikar waɗannan alƙalai da suka tauka wannan aika-aika. Rikicin masarautar jihar Kano, alƙalin alƙalai na ƙasa Justice Arola ya kira alƙalai na jihar Kano da suka ba da wannan dokoki daban-daban a jihar ta Kano, sannan kuma an gayyato ƙungiyar alƙalai ta ƙasa baki ɗaya domin a binciki waɗannan alƙalai a jihar Kano da suka ba da waɗannan dokoki. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wannan babban labarin na rikicin masarautar jihar Kano ke cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya haramta dukkanin ayyukan da suka shafi zanga-zanga, sannan kuma an girke dakarun 'yan sanda a wurare daban-daban da ake tunanin za a iya samun tashin tashina. Labarin da ke ƙarin haske game da wannan labarin ke cewa gwamnan jihar ta Kano Abba Kabir Yusuf ya haramta dukkanin ayyukan zanga-zanga a jihar ta Kano, sannan kuma an jibge jami'an 'yan sanda a cibiyoyi daban-daban na jihar Kano da ake ganin za a iya samun tashin tashina. Sai wani labarin kuma da ke karin haske akan wannan babban labarin na rikicin masarautar jihar Kano ke cewa wato ƙungiyar ke kare harkokin addinin Musulunci a Najeriya baki ɗaya, ko Majalisar Musulunci ta Kola a Najeriya, ta buƙaci da malamai su kiyaye maganganun da suke fata. Majalisar wato Musulunci ta ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi sun buƙaci malamai da su kiyayi sa bakinsa a cikin wannan rikici na masarautar jihar Kano. Sai babban hoto da kuma labari da ke ɗauke akan wannan shafin jarida baki ɗaya ta Daily suke cewa gwamnan jihar Yobe ne ya ƙirƙiro manya da ƙananan ma'aikatu guda 12 a jihar ta Yobe, inda ya ce ƙirƙirar wato ma'aikatan sun haifar da ɗa mai ido a jihar ta Yobe. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bayyana cewa zuwan shi ya kirkiro manyan ma'aikatu da ƙanana guda 12 a jihar, kuma ya bayyana cewa hakan ya haifar da mai ido a jihar ta Yobe a daidai lokacin da yake bikin cika shekara guda akan gadon mulki. To, waɗannan su ne baki ɗaya kafatanin abubuwan da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust. Yanzu kuwa Aliyu, gare ka.
To iyatawa, a tare da ni akwai jaridar Manhaja Blueprint, inda labari na farko a wannan jarida yake cewa Bankin Duniya ya tallafa wa manoma 620 a jihar Nasarawa. Wato Bankin Duniya ya tallafa wa manoma 120 a jihar Nasarawa. Labari na gaba da wannan cewa yake Tinubu ya buƙaci gwamnonin Arewa ta Tsakiya su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wato Tinubu ya buƙaci wato gwamnonin Arewa ta Tsakiya su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A labari na gaba da wannan yana cewa CJN ya sammaci manyan alƙalan kotunan Kano kan ba da umarnin masu karo da juna. Wato CJN ya sammaci manyan alƙalan kotunan Kano kan ba da umarni masu karo da juna. Labari na ƙarshe a wannan jarida cewa yake yi Tinubu ya rattaba hannu kan tsohon taken ƙasa ya zama doka. Wato Tinubu ya rattaba hannu kan tsohon taken ƙasa ya zama doka. Duka duka labaran da na zo da su kenan a jaridar Manhaja Blueprint.
To, an gaida Aliyu Muhammad da waɗannan labarai. To, yanzu haka kai tsaye akwai jaridar ta The Nation hannuna, wadda kuma ta wallafa labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo a shafin farko na jaridar ta The Nation, kuma idan aka mallaki jaridar za a gan shi a shafi na huɗu, ke cewa Najeriya ta dawo da tsohon taken ƙasa. Najeriya ta dawo da tsohon taken ƙasarta. Sai labarin da ya bi wannan labari ke cewa mazauna birnin Abuja za su mori jirgin ƙasa har tsawon wata 6 ba tare da sun biya kuɗi ba. Mazauna birnin Abuja za su mori wato sabon jirgin ƙasa da za a buɗe har tsawon watanni 6 ba tare da sun biya kuɗi ba. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wannan labari ke cewa Shugaba Tinubu zai buɗe muhimman ayyukan da gwamnan Wike a cikin birnin Abuja. Shugaba Tinubu zai buɗe muhimman ayyukan da wato gwamnan Wike ya yi, ministan birnin Abuja. Sai labarin da ya wani labari ke cewa gwamnan jihar Lagos Sanwo Olu ya kawo manyan jiragen ruwa da za su riƙa ɗaukar fasinja guda 15 a jihar Lagos. Gwamnan jihar Lagos Sanwo Olu ya kaddamar da sabbin jiragen ruwa guda 15 da za su ringa sufurin mutane a jihar ta Lagos don kaucewa amfani da man fetur a jihar ta Lagos, har jiragen guda 15. Sai labarin da biyo bayan labari ke cewa Gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago sun dawo tattaunawa kan batun mafi ƙarancin albashi. Gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago sun dawo tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi. Sai kuma wani labarin shi ma mai zaman kanshi da ya biyo bayan wannan labarai, wanda idan aka mallaki jaridar ta The Nation za a ga labarin a shafi na 2, ke cewa majalisar wato alkalai ta ƙasa ta yi Allah wadai da abin da alkalai suka yi a jihar Kano. Majalisar alkalai ta ƙasa ta yi Allah wadai da abin da alkalai suka yi a jihar Kano na ba da dokoki marasa kan gado. Sai babban hoto da ke ɗauke a wannan shafi jarida ta The Nation, hoto na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sai kuma ministan birnin Abuja Nyesom Wike, da kuma minista ƙaramin minista ta birnin Abuja Dr. Mariya Mahmud. Babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Nation, hoto na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, sai kuma ministan birnin Abuja Nyesom Wike, da kuma ƙaramin minista ta birnin Abuja Dr. Mariya Mahmud, a daidai lokacin da suke shirye-shiryen kaddamar da muhimman ayyukan da suka yi a matsayinsu na ministocin birnin Abuja. To waɗannan su ne baki ɗaya kafatan abubuwan da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Nation.
To yatawa, a tare da ni akwai jaridar Leadership Hausa, wadda ita ce jarida ta ƙarshe da zan karanto a wannan rana. A jaridar, babban labari na farko daga cikin wannan jarida cewa ke rikicin masarautar Kano, wato lauyoyi da alkalai sun tozarta ɓangaren shari'a, in ji shugaban ƙungiyar lauyoyi. Wato rikicin masarautar Kano, lauyoyi da alkalai sun tozarta ɓangaren shari'a, in ji shugaban ƙungiyar lauyoyi. Labari na gaba da wannan cewa yake majalisar wakilai za ta binciki CBN kan korar ma'aikata 600. Wato majalisar wakilai za ta binciki CBN kan korar ma'aikata 600. Labari na gaba da wannan cewa ke an kashe masunta 31 a yayin da 40 sun yi batan dabo a wani harin 'yan ta'adda a jihar Borno. Wato an kashe masunta 31 a yayin da 40 sun yi batan dabo a wani harin 'yan ta'adda a jihar Borno. Labari na gaba da wannan cewa ke dattawan kudancin Kano 103 sun buƙaci gwamna Abba, wato sun buƙaci gwamna Abba da ya dawo da sarakuna biyar da aka rushe. Wato dattawan kudancin Kano 103 sun buƙaci gwamna Abba da ya dawo da sarakuna biyar da aka rushe. Labari na gaba da wannan shine CJN ya yi sammacin babban alkalin Kano da alkalin tarayya kan saba umarnin kotu. Wato CJN ya yi sammacin babban alkalin Kano da alkalin tarayya kan saba umarnin kotu. Wato a labari na ƙarshe a wannan jarida cewa yake kotu ta hana hukumomin tsaro tumɓuke Sarki Sunusi na biyu. Wato kotu ta hana hukumomin tsaro tumɓuke Sarki Sunusi na biyu. Wannan shine labari na ƙarshe daga cikin labarin da na zo muku da su daga wannan jarida ta wato Leadership Hausa. Ya tawa duka duka abin.
To an gaida Aliyu Muhammad. To kuma da haka ne muka kawo ƙarshen filin naka na jaridu. Yanzu ko za mu ji ga ɓangaren mu na gaba domin mu shigo da bako, wato Injiniya Yabagi Yusuf Sani, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADP kuma tsohon shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasar Najeriya, wato IPAC, da za mu duba cikar Najeriya shekaru 25 akan turbar demokuraɗiyya da kuma cikar shugaba Tinubu shekara guda akan karagar mulki. Ku dakace muna dawo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
To madalla, barkamar dawa a cikin filin, wanda yanzu haka muna tare da Injiniya Yabagi Sani, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADP kuma tsohon shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasar Najeriya, wato IPAC, da za mu duba cikar Najeriya shekaru 25 akan turbar demokuraɗiyya da kuma cikar shugaba Tinubu a shekara guda a gadon mulki, me aka aikata. Injiniya, muna maka barka da shigo a cikin filin.
To, sannu.
To injiniya, Najeriya ta cika shekara 25 da komawa turbar demokuraɗiyya. An sha yin taro kan makomar demokuraɗiyya a Najeriya da Afirka baki ɗaya. Akwai taron da aka yi, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewar demokuraɗiyya, Western democracy da ake yi a sauran ƙasashen duniya, ba ta aiki a nahiyar Afirka baki ɗaya. Don haka ya ce a nemo wata hanyar da za a shugabanci jama'a, amma dai ba demokuraɗiyya ba. A nashi ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya bayyana cewar ba demokuraɗiyya ba ce ke da matsala, wai democracy is not a problem, but mutanen da ake zaɓa su mulkin su ne ke da matsala. Kai wani irin ra'ayi kake da shi saɓanin wannan ra'ayi guda biyu?
Eh to, na farko dai za a iya cewa lalle an samu ci gaba ga kafa wato gwamnati ta demokratiya. Saboda idan dai kana abu har ya kai shekara 25 kuma ana nan ana ci gaba da yi, to ana iya cewa abin nan ya zauna da
Ya samu wurin zama.
Kuma jama'a Allah kika ba su ki wannan Wato tsarin ba da kuma abin da ya shafa ba na harkan yau da kullum, abin da ya shafi jama'a, kamar zamantaka na da adam ya samu ji daɗin rayuwar shi, kamar yadda kundin mulkin Najeriya ya tanada cewa gwamnati ya tabbatar cewa jama'a sun an biya musu bukatunsu gwargwado iyawa ta zaman duniya, wato abin da rayuwa ke buƙata, shine kamar welfare kenan ko.
tsari.
Na biyu kuma ɓangare na tsaro, constitution ta yi magana cewa
Honorable, kafin mu shiga ɓangaren tsaro.
Ina dai baka labari, ina ba da wato bayani ne na abin da ita demokratiya
a hankali ta haifar.
Da kuma abubuwan da ya kamata idan ana cikin demokratiya ɗin nan a kula da su. To kamar da ka ce, shi tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi magana akan cewa demokratiya yadda ake yin shi bai biya kuɗin sabulu ba, kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba ga Afirka gaba ɗaya.
A Afirka ma baki ɗaya.
Sannan shi yana so a nemi wata hanya daban wanda zai lura da abubuwa namu wanda yake bai zo daidai da na su Turawa ba, don muna da halayyanmu wanda yake ya bambanta da nasu, muna da yanayi yadda muke hulɗa da juna, Al'adarmu ya bambanta da nasu.
Al'adarmu.
To amma abin da ya kamata a lura da shi shine kamar yadda shi Sule Lamido ya faɗa, tsohon gwamna, ba lallai za a ce ita demokratiya din ba ta dace da mu ba.
Take da matsala.
Eh, mu kanmu ne muke da matsala. Me yasa na ce aka? Inda aka duba duk tarihin duniya ma da ake tun da aka fara cewa zaman gwamnati a duniya, ba wani hanya wato na gwamnati wanda ya fi demokratiya. Duka in ka fito da wani sallo cewa gashi ga yadda za a yi, duk ba wanda ya zo kusa da demokratiya. Me yasa yanzu ce haka? Demokratiya abu ne wanda yake jama'a da kansu, wato kowa an ba shi dama ya fito, yanci, ya ce ga yanda nake so a mallake ni, ga wanda nake so su yi jagora, ga wanda yake so su kula da arzikin kasana, wanda yake shi yana da yanci a cikin wannan arzikin.
Yanci.
To ita demokratiya ce kawai ta ba da wannan dama ga kowa in dai ka cika.
Tsarin demokuraɗiyya ne kawai ke tafiya da irin wannan.
Da irin wannan. Da kuma a duk lokacin da ka ba mutane dama su faɗa yadda suke so da yanayin da suke so a tafiyar da harkansu, to a wannan lokaci ka ba kowa nashi hakki kenan ko? To kuma da haka sai ka ga kowa sai ya shiga cikin yadda za a tafiyar da abin har a samu cin burin abin da ake buƙata da manufan gwamnati ma gaba ɗaya. To demokratiya, in ka dubi yanzu kamar America, ita ce za ta ce ta daɗe da
Demokuraɗiyya.
Demokratiya. To amma ko su din ma inda suka yi, da ka dubi demokratiya a America, su ba suna da wasu abubuwa da suka sa ciki wanda ya tabbatar da cewa kamar musamman in kana magana demokratiya, abu ɗaya wanda yake shine babba wanda ya kamata ana kula da shi shine batun zaɓe. To idan an yi zaɓen nan, don idan ba zaɓe ba demokratiya. Ita zaɓen ne kawai ta babbanta demokratiya da sauran irin sallo na gwamnati.
Ƙasashen
To Amerika, in ka lura, idan an yi zaɓe na shugaban kasa, sai ka ji a ce kuma akwai wanda ake kira Electoral College, wanda yake kowane jiya suna da irin nauyin da suke da su na iyakacin kuri'a da jama'a suka jefa. Haka ba Najeriya yanzu, idan ai General elections da aka yi, to vote da ka samu, ko ka samu fiye da ni, idan ni na samu wannan
General election. Na college din.
wato, Na college ɗin nan nawa ya fi naka, to kenan ba adadin jama'a za a duba ba, adadin wannan tsarin da suka kawo shin za a duba. Kama a ce Lagos State.
Su mutane na musamman wa'annan.
Wannan ba jama'a ne ake dubawa kawai ba, akwai wasu abubuwa kuma da suke lura da su. To ina gani kamar abin da mutane suke magana, kamar shi shugaban kasa na tsohon shugaban kasa, shine a samu wani abu wanda ba demokrati din da me muke nufi, ba za a hana Ba za a hana kowa hakkin shi na ya faɗi abin da yake so kuma ya yi kuri'a ga yanda yake so, wanda yake so ya shugabanci, ya zama mashi shugaba.
Demokuraɗiyya ba.
To don ta shine nake gani kamar za a iya yi. Amma batun zaɓe, a fito a yi zaɓe ɗin nan, idan babu ita to babu demokratiya.
To amma kana bi kamar yadda shi Obasanjo ya ce a ƙasashen Afirka, kana gani zuwan demokuraɗiyya ya ceto yankin daga koma baya ko da ya ƙara mai da yankin baya?
Ito ita demokratiya ai, idan aka ce demokratiya, akwai abu biyu da ya kunsa. Idan ba wannan abu biyu ɗin nan, to demokratiya ba zai aiki ba sosai da ya kamata. Mene na farko? Yana ya kunsa yana ya, wato an ɗauka cewa kai ɗin nan kana da ilimi da sanne na yanda ya kamata ka duba wanda zai yi maka shugaba ko wanda zai wakilce ka, ka yi masa kuri'a cewa ga wanda nake so. Kenan kana da ilimi kenan. An ce an abin da demokratiya yake nufi kenan.
Wanda za a zaɓa ya zama yana da matakin ilimi da wayewa.
Wanda zai yi zaɓen nake cewa.
Kai da za ka yi zaben.
Shi kan shi mai zaben.
Eh, mai zaben.
A ba shi ilimi.
A'a, shi demokratiya ya ɗauka a to a manufansu shine kai ɗin nan da za ka yi zaɓe kana da ilimi na abin da aka ce za ka zaba. To na biyu kuma ya kuma ɗauka cewa kai ɗin nan abin wato kamar abinci, kamar abin rayuwanka ko wani abu haka, da wani abu haka, Allah ya wadata maka da shi.
Ba
sai ka ba ka jiran wani ya zo ya ce ga kuɗi ya saya yancinka sannan ka yi masa kuriya. To abu biyun nan, in ka dubi kamar Amerika, kamar nake cewa, za a ga cewa yawanci mutane ba yadda za ka yi a ce ana zaɓe ka ce ka fito da waɗannan abubuwa ko kuɗi, ka ce za ka ba mutum saboda haka ya zaɓe ka, ai zai kalle ka da ce wannan mahaukaci ne ko bai san abin da ake yi ba.
kamar spaghetti da
To ko da shike wancan zaɓen da aka yi akwai wurare da aka yi irin waɗannan abubuwa, amma ina magana ne abin wato idan aka duba a tsarin demokratiya din, abin da yake manufan demokratiya kenan, cewa kai ɗin nan da za ka yi zaɓe kana da ilimi.
a tsarin shi bai
Na farko baka cikin talauci, balta wani ya zo ya daure ka ya ce saboda talaucin nan ya amfani da shi ya canza maka wato tunaninka.
Ga kuma kana da wayewar kai na abin da zaka zaɓa.
Eh, shi ne ke cewa kana da ilimi abin da zaka yi, wato kana da wayewan kai, ka san abin da yana yake da kyau, abin da ba kyau. In wani ya fito cewa ka zaɓe shi, ka kalle shi ka san a'a, wannan bai dace ba, a wannan ya dace. To abin da demokratiya ya tafiyar da shi kenan. To amma kaman in ka lura da yanda yanayin namu yake, ka san talauci a Afirka ya zama kamar ruwan
ce headquarter ta
kamar ruwan dare yake ko ina, ba za akwai fama da wannan batun talauci da mu Afirka. Da biyu kuma akwai kuma batun rashin wayewa, rashin ilimin nan da muke magana.
Kamar a ce civilization.
Eh, civilization da kuma dai a ce kai ba jahili ba ne.
Kana da matakin ilimi na wanda kake.
Eh, kana da matakin, yes, kana da ilimi na ka ce ga wanda zai wakilce ni.
Saboda
ai shi ne yasa aka ce kafin a baka dama na ka yi zaɓe sai ka kai shekara kamar 18 kenan. Lokacin ka san komai na duniya, za ka iya zabo ma kanka abin da ya kamata ka zabo ma kanka.
To kamar shi batun tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da yake cewa su shugabannin suke da matsala kuma suke gurgunta ita demokuraɗiyya, shi ya ka fahimci wannan?
Eh, abin da yake magana kenan, saboda an san cewa akwai mutane wanda yake yadda yanayin su yake suna fama da talauci, sai ga shugabannin nan sai su yi amfani da wannan halin da yake ciki, sai su kai mashi abin da bai kai ya kawo ba, sai ya zubar da mutuncin shi, ya sai da yancin shi.
Kana ganin kamar shugabannin siyasa da ake zaɓa yanzu su ma suna yin kafar angulu ga tsarin demokuraɗiyya na
Eh, shi ne ke cewa. Sannan kuma ga mutum an san shi jahili ne, bai san abubuwan da ake magana kan shi ba. Kawai dai kamar mutanen mu na
Kamar a ce bai cancanta Arewa.
Na arewa ko no, kauye mutane kauye Eh, karkara, ka san ba yawanci ne suka damu da wannan abin ba.
Mazauna karkara.
Yawanci su kuma ba su da ilimi na zamani, ilimi na abin da ake, abin da Manufan ita kuri'a din ma, me ake nufi da shi?
Na duniya. Ƙuri'ar kama katin ka
Eh, su suna ganin kamar abu da in ka kawo musu wani abu haka wanda bai kai kawo ba, ku naira nawa, sai su yadda sai a baka. Sai to ai shi wasu ma ba su da ma labari, kawai dai wani ne kawai zai ɗauki kuri'ar nan ya je ya jefa musu, su tara a yi rigging da inda ake yi ɗin nan. To shine yasa ake kalla kamar cewa demokratiya bai dace da yanayinmu a Afirka ba. Amma ni bai yarda da haka ba, don na san ai ci gaba ake yi, akwai karuwar ilimi ko akwai karuwar arziki.
Amma kaga za a ce kamar majority, in aka duba za ka ce kila mafi yawancin al'ummai ba ta da ilimin kuma ba ta da wayewai.
Wanda yake A to ai rashin ilimin nan ba wai abu ne wanda yake Eh, dole ne ai a mataki ai gwamnati ma yana ɗauki matakai da yawa na yadda za a tabbatar cewa an limitar da jama'a don su san yancin kansu, su san abin da ya kamata su yi, su san abin da ya dace da su.
za a dawwama ba.
Su san cewa idan ka fito ka ce kana so ka zama son shugaba ko wakili ko ne abu aka su ce a wannan ai kai baka cancanta ba. To shine nake cewa ba za a ce saboda haka za bar demokratiya ko kuma a kawo wani abu daban wanda zai hana kowane maluki ya yi amfani da daman da kundin mulkin ya bashi na zaɓe wanda yake so ya zama mashi shugaba.
A ce bata dace ba. To injiniya, kamar demokuraɗiyya tana da murhu guda uku, na a ce ɓangaren zartarwa, ɓangaren shari'a, ɓangaren majalisa. Mu duba waɗannan murhu guda uku, ya ake ganin ɓangaren zartarwa sun riƙe demokuraɗiyya a Najeriya? Suna yin abin da ya dace ko dai suna yin
A to ai su ne umul abais na abin, su ne suka kawo wato matsalolin da ake duba ake ce demokratiya bai dace da mu ba. Su ne aka ba arzikin kasan, su ne aka ba dama na su fada.
Wuka da nama.
Eh, wuka da nama. To kuma tunda an san cewa yawancin mutane ma da suke kasan ba su san, ba su da wato wayewa na abin da ya kamata masu zartarwa ɗin nan su yi. To sai ka ga wani kamar shi gwamna ko wani president haka sai ya fito ya yi abu wanda ba daidai ba ne, kuma sai ga ana ta tafa mashi, ko wani ya je ya gina wani titi haka, ko ya gina asibiti ko kuma makarantu, sai a ce a ana gode mashi, ana tafa mashi kamar da kuɗin
Kuma kamar a ce mispriority, ba shi ya kamata a yi ba.
Eh, a ce ma shi ya kamata a yi, ba wai ba shi ya kamata a yi ba.
Duk da hakan bai dace ba.
A bai dace a ɗauka kamar kuɗin da kanshi yake amfani da shi ba. Su mutane su san cewa wannan kuɗin namu ne, ba nashi ba ne. Mu ne muka sa shi mu aiki. To abin da ke cewa bai kamata irin yadda muke yi sai ga mutane sun kwashe kansu je wurin gwamnati, a mun zo mu yaba maka, mun gode Allah, kaza kaza.
Ka yi Mamu.
Eh, an yi mamu titi, an yi mamu wannan, an yi to me zai yi ko dama da kuɗin ku? Me ya kamata yi da kuɗin ku? So shine nake cewa. So an ka dubi kuma ɓangare na shari'a, su kuma ai ba su da a yanzu dai haka yadda tsarin mulkin kundin mulkin Najeriya yake, wa yake nada su?
Shari'a.
Masu zartarwa ne ɗin ne su ke su nada alkalai, ko ba haka ba ne? To wanda kuma yana da haka za ka yi mashi
Amma ba akwai kundin tsarin mulki ba wanda kowa shi yake ma biyayya? Ɓangaren zartarwa yana bin kundin tsarin mulki, constitution, ɓangaren shari'a ma yana answerable to shi kundin tsarin mulkin. Haka su ma ɓangaren majalisar dokoki ba su yin abin da ya saba ma kundin tsarin mulkin kasa.
A to ai wannan kuma kana magana ne na abin da yake cikin kundin mulkin din ba? To muna magana abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa ya saba ai, ba ma kaɗan ba.
To yanzu an aje shi kundin tsarin mulkin bai aiki ko ya abin yake?
Amma yana aiki ba kamar yadda ya kamata a aiki da shi ba ne. Ai shi ne muke gaya maka cewa masu zartarwa ɗin nan da masu majalisa wanda suke cikin majalisa da mutanen shari'a wanda suke shari'a, wato alkalai kenan, sai ka ga abubuwan da ake yi ai ya saba ma kundin mulki. Ba gani ko magana Kano nan da ake yi, ta ya za a ce kotuna wannan ya kawo nashi umarni cewa ga abin da za a yi, oda, wannan kuma ya kawo oda, wannan ya yi karo da wannan kuma.
Wannan ya kawo.
To duk ai idan da ana idan suna bi doko a kundin mulki din ne, ai ba zai kai haka ba. Kuma ka duba irin shiryen da ake yi, yadda muke ma su mutane National Assembly ɗin ma inda suke gudanar da abubuwa, in ba kansu ba sun san wani ne.
To tun da ka taɓo
So duka abubuwan da ake yi ana dai ce, wato abin da nake so ka gane shine tun da dai Allah ya sa wanda demokratiya muke ciki yana ci gaba, ana tafiya, to komai ana cikinta ana yin shi yau da gobe, na san za a samu ci gaba, za a samu canjin yanayi. Because me yasa nake cewa haka? Wanda su kaman matasa Eh, wanda suke shi za su shiga siyasa, yawancin suna da ilimi ba kaman da ba.
Ana koyar darasi.
So ilimin nan shine zai ba da wato irin canjin yanayin da muke so a samu na a yi aiki kamar ke cewa a aiki da kundin mulki, abin da ke cikin kundin mulki.
Guiding.
Ka san yanzu ana karya doka, ana saba ma kundin mulki, amma da kyar zaka ga jama'a sun tashi cewa mu ba yadda ba.
Ko sun gane ina aka dosa.
Eh, an gane ina aka dosa. To shine duk, amma waɗannan abin da nake so ka gane shine karuwan ilimi da ake samu shine yasa ba za mu ce za mu bar demokratiya a shiga wata hali daban Wanda yake an san ba zai kawo ma kasan ci gaba ba.
Ci gaba. To, kamar su 'yan majalisun, ka taba ko ina da ɓangaren zartarwa da ɓangaren shari'a, kamar su 'yan majalisun tun daga National Assembly, majalisa ta ƙasa, da kuma State Assembly, majalisun dokoki na jiha, ya ka fahimta a cikin shekara 25, suna samun wani karkashi na aiki ko dai su ma suna nan wuri ɗaya?
Eh to, kasan tun da shike ita kundin mulki din ya ba da dama na garan bawul, ana tafiya ana dubawa a ga me ya kamata a canza, me ya kamata a gyara, me ya kamata ne a fitar da shi daga cikin mulkin ma. To kaga sabili da haka za ce ana samun ci gaba. Saboda me yasa? Ko kwanakin baya ma ana magana na yadda za a yi a ba da yanci ma a local government.
Ƙananan hukumomi.
Ƙananan hukumomi, saboda kudadensu da kundin mulki ya ba su ya zama da cewa an sa a cikin account nasu, ba waya ba gwamna sannan kuma ya kira su ya ba da abin da ya ga dama, sauran kuma sai ya yi facaka da shi, ba mai tambayan shi cewa me yasa ka yi haka. So wannan gyaran da ake so a yi lalle zai kawo ci gaba ga yadda ake tafiyar da harkoki na ƙananan hukumomi da kuma har ma zuwa ita state din ma na jihar da kuma ita federation.
Amma kamar
Amma abu ɗaya wanda yake kamata a kula da shi, wanda ko da shike an ba da dokan amma an gyara dokan, shine batun election, yadda ake zaɓe na ƙaramin
Ƙananan hukumomi.
Ƙananan hukumomin nan. Don zaɓen da ake yi, kamar da ka sani ne, abu ne wanda yake zaɓen tumun dare ake yi, ba wani abu ne wanda yake wanda jama'a suke so ake ba mulkin ba. Wanda dai gwamna ya ga dama ya sa, ko da mai wanki, mai yi masa wanki ne a gida, ko mai abin nan ne ya sa ya ce zai zama ce a mana laka gama, sai ga shi ne zai zama. Ko jama'a suna so su kowa, wasu ma ba su ma san shi ba, ba su ma san wannan da ake ce zai zama ciyaman ko kansila ba.
Amma tunda dai gwamna na san shi.
To amma Amma tunda gwamna ya ce, to shi ne yasa muke gani kamar ya kamata a mai da hankali ga yadda za a tabbatar wato zaɓe na ƙananan hukumomi ya at least zai kawo wani canji wanda zai ba jama'a wato sakamako na abin da suka jefa a lokacin kuri'a na kuri'a. Me nake ko da shike wannan ma yana cikin abubuwan da ita gwamnati tarayya ta ce tana so A samu batun elections, a tabbatar cewa wanda suke kula da harkokin ba wanda gwamnati ya nada ba, sai wanda aka nada daga tarayya, wato kamar INEC, su ne za su tura masu aiki wanda za su gudanar da zaɓe a waɗannan wurare.
a samu. Zaɓuka. Injiniya, kamar su 'yan majalisun dokokin tun daga na National Assembly da na State Assembly, ana kiransu da wani suna wai rubber stamp, wanda su duk abin da suka kawo sai kawai su damɓara hannu a kai. Me za ka ce game da wannan zargi da ake musu?
Eh to, wani lokaci wani ɓangare in ka duba haka din ne, kuma in ka duba ta hanyar da su suka zama, wato Eh, suka zo wurin, kamar da muke fada, kasan na farko man kana hukumomi suwa suke nada wanda za su zama Gwamnoni.
Su ma suka kai wurin. gwamnoni.
Wanda ma zai zo National Assembly daga state, gwamna ne yake cewa ga wanda za a zaba.
gwamna ke
To sai ka ga idan ma an zo haka, wanda za su zama wato kaman principal officers, kaman Senate President al misali, deputy ko speaker ko wani abu, sai shi shugaban kasa, wanda ya ba da goyon baya, su sukan zama wato
wanda zai ba shi haɗin kai.
Eh, shugabanni na ita majalisar din. To ta yaya wanda ya baka kujeran zaka ce zaka yi mashi Eh, kujera mashi, an kasan bai shi ba.
Ka bijire ma. Kenan an samu matsala nan kenan.
An samu matsala kenan. To ai shine yake cewa da wayewa da kuma ƙara ilimi da ake samu, mutane nan gaba ba zai yiwu haka ba, don za a ce abu mai yadda ba. Su majalisu ma za su ce a'a, ba ku naku daban da kamar da kai murhu.
Murhu.
Bai kafa uku ne. Eh, su za su ce a'a, ko dama kundin mulki Ya ba ku naku can, mu kuma ya ba mu dama cewa mu zabi duk wanda muke so mu zaɓa.
Nan gaban an samu matasa masu ilimi sai wurin.
Eh. Ilimi ne zai kawo wannan, ai ba wani abu ba ne wanda zai kawo wannan canji.
To injiniya, maudu'i na ƙarshe da za mu duba, kana daga baya mu zo mu buɗe layukan wayan mu, masu kallon mu za su shigo su yi sharhi kan abin da muka ce, su bayyana ra'ayinsu. Shugaba Tinubu ya cika shekara guda kan gadon mulki. Akwai abin da ake ce ma manufofi ko a ce ma ajanda. Sun bayyana eight priority agenda, manufofinsu guda uku. Akwai bunƙasa harkar tattalin arziki don a samu yalwatar arziki a ƙasa. Akwai haƙar ma'adanai, an ce Najeriya tana da ɗimbin albarkatun ƙasa, za a haƙo su. Akwai bunƙasa tsaron ƙasa, shi ma national security. Sai batun noma da kiwo da kuma ilimi da kiwon lafiya da kyautata rayuwar jama'a. Wa'annan su ne eight priority agenda, manufofi guda takwas na ita gwamnatin shugaba Tinubu. Mu fara da bakin bunƙasa tattalin arziki don jama'a su samu yalwatuwa, su ci abinci da safe, su ci da rana, su canza sutura, su yi bacci. Ya kalli kamun ludayin gwamnatin shugaba Tinubu ɓangaren bunƙasa tattalin arziki na ƙasa da yalwatuwar arziki ga 'yan Najeriya?
Eto, Allah kika shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya zo da kyakkyawan manufa na tabbatar cewa 'yan Najeriya sun samu canjin wato yanayi na rayuwarsu, an samu ci gaba.
yanayi
To amma in ka duba yadda suka fara farkon fari, an fara ne a kuskure.
Da mistake kenan in ji bature.
Eh, da kuskure ne aka fara ita magana. Manufan mai kyau ne, amma ta hanyar da aka bi cewa za a ci ma buri ga manufan ana cikin kuskure.
An yi kuskure.
Me yasa ce ana cikin kuskure? Shi kanshi da lokacin aka rantsar da shi, 29 May, shekara ɗaya kenan da yau, ya fito ya ce na farko cikin abin da zai kawo sauyin yanayi ga rayuwar jama'a shine batun tallafin da ake bayarwa na mai, shi zai cire. Batun kuɗin waje, wato naira, inda ƙarfin naira yake, gwamnati, kuɗin da gwamnati ke bayarwa, ke kashe akan naira ta samu ƙarfi, za su daina, za a janye.
An janye. A yi canjin bai ɗaya.
Eh, to na uku kuma ya ce batun inflation, wato tsadan abubuwa da ake samu.
A hawa farashi.
Eh, hawan price, shi zai yi maganin shi. To abu uku ɗin nan, dan adam inda aka ce abin da ya shafe shi na rayuwan shi kamar yadda yake cewa, to bai wuce wannan abu uku ba a yanayinmu na Najeriya nake cewa. To amma bai tsaya nan ba, ya ce kuma akwai wanda suke hana ruwa gudu, wanda suka yi saboda faɗi da kuɗin da ake cewa.
Sun yi kuɗi har ma sun fi ƙarfin gwamnati.
Cikin gwamnati, shi kanshi ya faɗa ko? Eh? To da ɓangare na kuɗi na naira, yadda za a yi naira ya samu ƙarfi, da dola, kuma yadda za a yi a ce man da ake kawowa, tun da Allah ya ba mu wannan mai ɗin nan a kasan mu, mu muke ba wasu ƙasashe su samu mai, kamar su Amerika, kamar su India, kamar ina ne, nan ne suke zaya suna sayan mai ɗin nan, suna arka da su a kasansu. To kenan Allah ya ba mu wadata na wannan mai da muke cewa. To aka fito aka ce to, ya ce to ok, amma duk da wannan akwai wasu wanda suke cikinmu wanda suka almunda da wannan Dukiyar kasan da aka ce a ba jama'a saboda su ji daɗin rayuwarsu.
Dukiyar ƙasa.
To me zai faru tun da ka gane wannan abun, ka fito ka ce ka cire wannan? Ni abin da ke sa kuskure ne shine ɓangare na abin da ya shafi jama'a kawai shine ya taba, bai taba ɓangare na wannan azzaluman da suke satan kuɗin. Har yau ban ji cewa an bincike su.
Su Wa'annan barayin gwamnatin da ya koka da su, har yanzu bai kamo su ba.
Ba kama su. Kuma an bar su.
Kuma ba a hukunta su ba.
Kuma an bar suna aiki, suna cikin kan aikin su har yau da muke magana da kai.
Suna cikin gwamnati.
Suna cikin gwamnati. Akwai wanda ma aka ba su ma promotion.
An kara masu girma.
An kama su girma, an kara musu lokacin da za su yi aikin na ci gaba da aka samu.
Ci gaba da harkoki.
To.
To shi ne suke cewa ai kuskure kenan aka yi, saboda ga
Ka ɗauki mataki kan talakawa, ka cire tallafin mai, amma kuma ga waɗanda suka kwashe dukiya.
ka bar kaya, Ka bar jaki kana bugun kaya, kana bugun kaya. To shine Bola Tinubu yake cikin yanzu haka. Idan dai ba yi magani, bai nuna ma Najeriya cewa ga wannan mutanen da ke cewa barayin nan, tunda dai su ba aljannu ba ne.
Waɗanda suka yi shekaru 8 da shugaba Buhari.
Yes.
Kuma yanzu yana nan tare da su.
Yana tare, kafin ma zuwan Buhari ai suna nan.
Dama suna nan.
Suna nan. Kafin zuwa Buhari ma suna nan. To tun da shi ya ɗauki mataki cewa zai cire tallafin nan na mai, wanda ya shafi talaka kenan.
Ya cire wannan.
Ya cire wannan.
Abin da ya taɓa rayuwar talaka.
Eh.
Amma su wa'ancan hanyar.
A wasu wayancan sai kara ƙarfi ake wasu.
To injiniya, me ya jawo haka?
A to abin da ya jawo shi nake tambaya, nake ga maka ai Nace kuskure aka yi, tunda ya fito da manufa mai kyau cewa ga abin da zan yi.
Ya aka yi?
Ka san abin ya zo kama da abin da ya faru shi ma tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari a lokacin.
Shi ma zai yaƙi cin hanci da rashawa.
A ba wannan ba ne. Eh, to yana akwai wannan ciki. Ina magana na ɓangaren tsaro, ɓangaren tsaro. Kasan shi Muhammadu Buhari sakaci ne a biye ne ba mu sani ba, yake ya ɗauki matakan da ya kamata ya ɗauka a ɓangare na tsaro na kasan nan. Kasan ya zai jama'a suna ta kuka da cewa da Allah da Annabi, Muhammadu Buhari, ka canza waɗannan mutane, saboda idan ba canza su ba, Ba canji.
Ba canji.
Kamar wannan ganin shugabannin sojoji wanda aka sa, kamar su service chiefs ɗin nan da aka sa lokacin, kasan lokacin da ya zo canja su, lokacin an riga an sun yi banan da za a yi, banan da za a riga an An riga an gama.
Duk wani damage an riga an gama.
To kuma Kuma bugu da kari kuma sai kuma ya ƙara musu daraja.
An ɓata tsarin.
Wasu ya ba su ambassador, wakili na Najeriya a wani wuri, wasu ya ba su wasu abubuwa haka.
Wasu suka ta takarar gwamna.
To shine yasa har yau aka kasa gane bakin zare na yadda za warware maganan.
Injiniya, mu taɓa batun ma'adanai kafin.
To shine yasa nake abin da ke jawo hankalin jama'a shine shi Bola Tinubu ya shiga wannan zango shi ma. Idan in ka dubi maganan arzikin kasan, idan bai yi magani waɗannan mutane ba, gaskiya ba za a samu canji ba, kuma abun sai kara bacewa zai yi, talaka kuma zai sha wuya.
Injiniya, kana nan kamar almundahana da ake tabkawa da sanda ake cewa ana biyan subsidy, wasu ke wawushe subsidy. Mutum ya ce ya kawo lita miliyan 100, amma a bashi tallafin kuma bai shigo. Har yanzu tana nan tana ci gaba da ana samun irin.
A to in baya nan, ina kuɗin suke da aka ce an cire tallafin? Ba an cire tallafin ba saboda kuɗin da suke kashe a wannan Eh, wajen biya din.
wajen biya din.
To trillions da ake cewa an samu, ina yake da shi a kasa? Ya yake ga talaka? Talaka ya ga wani abu ne na canji?
Kudaden da ake Da ina ake tara su?
Shi nake cewa ai, suna raba ma juna, su raba ma gwamnoni. Gwamnati da suke samun 400 kuma biliyan 400 ko yanzu trillion suke samu. To ina ma nan trillions ɗin nan, ina yake a jikin talaka? Ina canjin da ya kama talaka
To ba kamar an ce an ba gwamnoni ba, an kara musu allocation, an ƙara Su gwamnonin ba gani kamar suna aikace aikace, suna raba.
Eh, shi nake cewa. To idan suna yi, me ya kawo wannan masifa da ake ciki na tsadan kuɗi, Tsadan kaya, kuma rashin tsaro da abubuwa da ya kama da su?
Tsadar kayan abinci. Tattalin arzikin bai tsaya ba.
To bai tsaya ba, kuma an cire tallafin, an cire daga an cire Daga talaka, an ba gwamnoni da kuma wanda suke aiki a cikin da ake kira
An cire daga talaka. Fadar shugaban
kamfanin mai dai.
Kamfanin mai.
Eh, ko da suke da fadar shugaban, su ma suna ciki don hannunsu da ya ai. To idan bai yi magani na abin da ake yi da kuɗin nan ba, idan bai yi magani wannan azzalumin ba, to ba yanda za a yi a samu canji yanayi da ake so da
Injiniya, kana magana cikin wannan ajandoji guda takwas, ɗaya ma muka taɓa yanzu, ka ce ɗaya ma.
To duka sauran ba kuɗi za a amfani da su ba? Duk sauran ai kuɗi za a amfani da su, ko kuwa wani abu ne ba gyaran meye ne ko duk kai lissafin kan kai sauran duka, inda baka yi magani wannan abin ba da nake magana na sha'anin almunda da ke cikin ɓangaren mai ɗin nan, to sauran duk ai kana wasa kake yi.
Saboda ba a iya tunkara sai da kuɗi.
Sai da kuɗi.
Noma kake magana, ko lafiyar jikin mutane kake magana, Ko kuma ilimi, ko meye ne, duk da waɗannan da kai lissafin su, kai kuma ka je ka sake dubawa.
Ko ilimi.
Sai da kuɗi. Kuma ba za mu iya tafiya a cewa dole sai kullum kullum sai mun je mun ɗauki bashi. Bashin na ko kuɗin mu ne suke sata, suke kai waje, sai su dawo da su cewa wai sun ba Najeriya wani bashi. Sai ayi magani wannan abun. In bai yi ba, ba yadda za a yi a fita daga wannan kangi da ake ciki da masifan da ake ciki.
Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Injiniya Yabagi Yusuf Sani, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADP kuma tsohon shugaban gamayyar ƙungiyar jam'iyyun siyasar Najeriya, wato IPAC. Ku dakace mai za mu buɗe layukan wayan mu kuma ku shigo cikin filin.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye, inda muke tattauna kai tsaye da Injiniya Yabagi Yusuf Sani, dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar ADP kuma tsohon shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasar Najeriya, wato IPAC. Injiniya, barkamu da dawowa a cikin filin.
Barkamu dai.
To injiniya, ga kira na farko ne ya shigo a cikin filin, wurin ɗaukar wancan. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Daga murya.
Iyakawa tare da babban bako da muku barka da safiya.
Barka da haka, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Mai magana da Abubakar ɗan Hausa ne, jihar Abin da Gora.
Alhaji Abubakar Dan Hausa daga jihar Neja a birnin Kontagora, muna tare da kai.
To madalla, babban bako ya yi sharhi bakin gwargwado, Allah ya saka mishi da alkhairi.
To madalla.
Amma babban bako, na ga kamar abin da ya kama na gaban shi shi ya kama shi. Saboda tsoron da yake kama mai mulki a Najeriya ko kuma canzawa ƙwaƙwalwa saɓanin abin da ka san mutum yake a matsayin shi. Ai da na ɗauka ya ma majalisar zartarwa kata-kata, saboda duk wani bala'i da wani ibtila'i duka mu ɗauka mu ɗora a ga ko majalisar zartarwa. Saboda mu zartar abin da suke zartarwa a ɗan Najeriya dai bai da amfani. Saboda inda an zartar da abu na ƙwarai, gwamna ba zai zauna ya yi mana irin yadda suke mana cin mummuke ba. Magana da yake cewa yana mamakin da ake zuwa a yi ma gwamna godiya, yana da kyau ma gwamna godiya, tunda in ga gwamnan da bai yi aiki ba, hakkin ku ne, da akwai inda za a kai shi abu ya tasiri, da ba za a je ma gwamna godiya ba. In gwamna ya cinye kuɗin ku duka ya ciwu, in ya muku aiki ya shi kenan, ya ɗan ji tausayin ku ne, muku dole ku godiya.
Saboda ya
To kaga nan eh
Saboda ya tausaya muku kenan.
Ya saboda ya tausaya muku. To na ɗauka babban shi babban bako ya yi kata-kata da majalisa, ya yi kata-kata da ita a matsayin wanda ke muradin ya zama shugaban ƙasa a gobe. Sannan ya sani kamar maganar da ake kwatanta siyasar Amerika da ta Najeriya. A'a, ai ka sani mu su sun sani Da ake yi mana, talakan Najeriya ya taka duk da ya kamata, saboda inda ɗan Najeriya shugaban nan bai zama azzalumai ba, da ba haka za a yi ba. A ya tuna Buhari kuɗi aka ba shi, ba shi ke badawa ba, kuɗi ake ba shi.
Shi bai ma ba da kuɗi, shi aka ba.
Shi aka ba, ba wai ya ba da ba don ya zama shugaban ƙasa. Amma ɗan Najeriya ya ci riba? Kaga bai ci riba ba, bayan azaba da masu babu abin da ba ya ga ɗan Najeriya. To ta yaya za a yi gobe a ce maka ga su ba ka baka ansa ba? Ai kafin ma a ce maka ga shi ma ka san mai ina ake.
To muna godiya ƙwarai, Alhaji Abubakar.
To ina muku fata alkhairi, wanda ya Allah ta kula da.
Da godiya ƙwarai. Ga kuma wani kiran ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Iyakawa, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Barka da wa ke magana kuma daga ina ke?
Yauwa, ina ma babban bako barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah ya saka da alheri. Ina tare da Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Abu Oga daga jihar Katsina, wannan tare da kai.
To masha Allah. Wato kan ni babban bako, inda ake ɗaukan ɗan hamayya zaka ci da zafi. Ina nuna zafin shi akan irin abubuwan da su inda ce su ne suka samu ƙasar daga kwakwar NDC, to kuma sai ka ga nuna shi na cewa laɓa-laɓau wanda nake tunanin cewa Babban bako, na'am.
Abu Oga. Ka ɗaga murya, ba ko bai jin ka.
Cewa ne babban bako a matsayin shi na ɗan hamayya na ɗan adawa a cikin gwamnati, ai ya kamata a ce a ji shi da zafi, shi ne zai nuna mana cewa shi ma har in ya samu dama akan wannan kujerar ba zai yi tafiya irin yadda ake tafiya a yanzu ba. Duk na tabbatar da cewa babban bako ya tabbatar da cewa tafiya da ake a ƙasar nan yanzu ba tafiya ake ta adalci ba, ba kuma tafiya ake yi ta kyauta mu talaka ba. To shi ya kamata cewar an yi ne ya fito fili ne ce wanda ke da ake na tafiya da ake wannan gwamnatin ba ka da kuma talaka bai jin daɗin ta gaba ɗaya. To ina ganin kuma babban bako irin wannan bayanin, to shi ne zai kwaɗe da talakawa cewa eh, lallai wannan mutumin mai zumma ne, cewa in ya zo lallai zai fi waɗannan mutane a ciki. To amma yana ga kamar ba adawa yake da gwamnati ba, lallai ita in dai har za ta adawa da gwamnati, to sai ka fito irin abubuwan da talakawa suke shan wahala a kansu. An yi abu kaza, ga ƙarin kuɗin lantarki ɗin nan, ga ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan, ga ƙasa ba tsaro. Lallai idan da in haka da kai wani, to sai ya tunanin cewa lallai wannan mutumin mai tafiya da cikin ne a cikin wuta. To abin da nake so yanzu babban bako ke ya yi adawa ka kuma gaskiya kan Allah kamar wani jam'iyyar tasu, jam'iyyar nan tasu ta yi ta kai ƙarfi sosai ba. Ya kamata ba wanda ne me zai sanya ba za su haɗu su ma su maja ba, kamar yadda ita ma APC ɗin nan, ai APC ɗin nan ita maja ce, ba zai wancan su yi haka su yi maja domin ƙarfi, ka fahimta? Idan suka yi ƙarfi tunda kowanne a cikin su suna iya da kuɗin da zai ma ƙasar don abin arziki da suke wani, to kaga sai su iya kowanne ma mukamai ne a ce wanda da muke guri kaza, wanda muke guri kaza. Ina ganin kamar aka yi wannan abin za a samu rubuwa insha Allah.
Muna godiya.
Ina ma ka fata alheri, ta lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Muna godiya ƙwarai, Habu Oga Dabai daga jihar Katsina. Ga wani kiran ya zo kan. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma ina ke kira? To yan mata, in dai an san ba gudunmuwa da za a ba da, a bari masu ba da gudunmuwa su shigo su faɗi abin da ake yi don mu san Najeriya ina aka dosa.
Ko network ne.
Shugaba Tinubu kuma me yayi? To injiniya, kafin wani, to ga wani kiran ya riga ya zo kan layi. Hello? Hello? To in dai an san ba gudunmuwa da za a ba da, a bari masu abin faɗa su shigo su ba da gudunmuwa, mu duba mu gani gwamnatin shugaba Tinubu a tsawon shekara guda me aka yi. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
An kawo Usman Abu Tambara yana magana daga Kano.
Usman Audu Tambara, kawo baka sha ti da safe ba.
Na sha ti, gari ne mana sanyi saboda an samu ruwa jiya, gari ya yi sanyi.
To ka ɗaga murya don mu ji ka tun da garin naku ya sanyi. Me za ka ce a cikin shirin?
To da farko dai na ji babban bako yana magana akan cewar yana mamaki da shugabanni za su yi al'umma aiki, al'umma su je su yi musu godiya. To ai lamari ne lalace, lalacewar da ta kai lalacewar da idan an ba su ba sa yi, saboda haka wanda sai ike ba jama'a sha'awa, ake ganin cewa ya yi wani ƙoƙari, ya yi wani hoɓɓasa, to bari a ja masa godiya. Yanzu ko gwamna ne suna makaranta a ƙauye ko a wani gari, sai ka ga wannan al'ummar garin sun tafi sun je sun masa godiya, an yi gini, an godiya, ana godiya, ana godiya, ana godiya, ko kuma su shiga kafafen rediyo su ta godiya saboda
An tausaya an baku, kuma dole ku je ku yi godiya.
Dole a shi wanda yi din Ai godiyar da ake nufa ta imani ya kai imani.
Saboda in ya ga dama zai iya cinyewa, ba abin da zai faru.
Kuma da ba ba abin da za a kawa shi ne abin da ita yawa ma a bayar a cinye din, saboda haka wasu irin ake ganin ya yi gwaninta, bari a yaba masa. Shi ne kawai dalili. Ai zalunci ya kai kololuwa ne, ba wai ƙarami ake ba. A gurguje kuma game da kotu oda da ake cewa wannan yayan ko wannan yayan ko
A jihar Kano.
A jihar Kano. To ni a gani na, ko kuma ni a ta fahimta ko a ta shawarar, kamata ce su alƙalan da suka idan an hukunta su, su ma waɗanda suka zo da suka gadi ya kamata a hukunta su, saboda a ina suka samu wani dalili ne za a baka umarni ka ƙi, sai ka je kuma ka zo da wata takarda ta umarni da ta saba da waccan? Kuma ina ka samu ta? Kai ma ya kamata a nemi inda ka samu ta, kai ma a hukunta ka. Dan me baka bi waccan odar da aka baka ba, ka tsallake, kai ma ka je karɓo odar? A wani dalili?
To muna godiya Usman Audu Tambarawa, jihar Kano.
Shikenan, a gurguje tun da ba lokaci ko?
Eh, muna godiya ƙwarai.
Da Allah saka da alkhairi, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai Usman Audu Tambarawa. Wani kiran nan ya zo kan. Barka da wa ke magana, kuma daga ina ake kira?
Muhammad Sani Balangu.
Muhammad Sani Balangon jihar Jigawa, ina tare da kai.
Barka da warhaka, ya aiki?
Me za ka ci a cikin shirin?
Kamar yadda wayansu dattawa suka kira daga kudancin jihar Kano ne ko suka ce a mai da masarautu biyar. Eh, to kaga yanzu idan aka mai da masarautu biyar ɗin, shi wannan kaga baya daga cikin wanda za a mayar kenan, an cire shi. Kaga kuma idan aka cire ai kamar ba yi mai adalci ba. Ni a nawa fahimtar kenan. Kaga bai kamata a ce an mai da su gaba ɗaya. Kuma ba da haka, idan aka mai da su gaba ɗaya, idan aka ce za a bar shi, akwai wanda kuma zai kuma kujerarsa ba. Kaga nan ma shi ma wancan ba mai adalci ba. A duba dai a ga me ya kamata a yi. Kuma sai da farko hallau matsala ta laifin Ganduje.
Da yayi.
Da ya rarraba guda biyar ɗin. Kana ji ko? Da ya rarraba guda biyar ɗin, shi ne a bari a yin da yake, kaga rage mishi ƙarfi.
Muhammad Sani, ba ci gaba ne aka samu ba, arziki je ga jama'a, an kuma sarautu an kirkira.
Ba na ce maka ba ci gaba ne, wala ya cewar ci gaba ne. Amma matsalar da aka samu da aka rarraba ɗin, maimakon da aka rarraba kai a barka abin da kake, sai aka cire kai abin da kake, aka kai ka ta wani daban.
To muna godiya ƙwarai.
Kaga an maka da abin da ke hannun ka kenan. Yanzu kuma sai aka samu wanda yake ƙaunar ka, yake son ka da ƙaunar jihar Kano gaba ɗaya. Shi kuma wancan ɗin shi ma da shi ya tsara da kansa ya saka, sai ya rushe wancan ne, shi ma sai ya kawo nasa ya saka.
To muna
To ka gani da amma ko da shi lokacin da ya raba din, farkon raba wanda ya kamata ya bar su musu lafiya da sun sa inda yake, kaga an rage masa ƙarfi.
Muna godiya ƙwarai Muhammad.
Ya yi kyau, Allah tashi ku.
To muna godiya ƙwarai Muhammad Sani Balangu daga jihar Jigawa. Ga wani kiran nan ya zo kan layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Ke magana kuma daga ina ake kira?
Allah taimaki zan ya ta ina magana da Suleiman Adebayo mazaunin Durumi.
Sulma da yawa mazaunin Durumi dan Zamfara, me zaka ce a cikin shirin?
Masha Allah, kuma wato labarin da ya hankali na, labarin jiran take magana yadda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu wato ya saka ma wannan National Anthem tsoho da aka dawo da shi hannu. To abu ne gaskiya wanda ya ji hankalin mu, wanda muke ganin cewa to yan majalisun mu wato ba sa yi muna, ba sa kai mana kuduri wanda ya yi daidai da ra'ayin da talaka yake so a zai kudurin da talaka yake so a zai a majalisa. Wannan zai nuna maka wato yan majalisar nan kan su damu da mu ba. Abin da muka so muga yan majalisar nan sun kawo mana kudurin wanda da an kama dan ta'adda a tabbatar da cewa lalle da jami'an tsaro sun yi bincike sun gane lalle dan ta'adda ne, a tabbatar da an yanke mai hukuncin da zai zama izina ga wanda suke aikata irin wannan. Amma ba ma samun irin wannan daga yan majalisu, sai suna kirkiro mana wato dokoki da kuma wani abu wanda baya da amfani a wajen talaka. To gaskiya fi sabilillahi ƙasar nan ba irin wannan abu yake so majalisa ta mai da hankali ba. Don haka muna kira ga 'yan majalisunmu su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa haƙƙinmu yana kansu, mu muka zaɓe su kuma Allah ya ɗora musu alhakin kulawa da mu. Don haka duk wani national anthem da za su kawo wa, in ba su kawo kudurin da zai hana kashe talaka a cikin ƙasar nan, a hana talaka zama gidansa, a kwashe dukiyarsa, a hana shi inci a cikin ƙasar nan, to ba kuduri ba ne wanda zai zama dan ƙasar nan da mai ido, ba kuduri ba ne wanda ƙasar nan yake kawo.
Muna godiya ƙwarai.
Kuma sha Allah ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Kurmi.
Muna godiya Suleiman Adebayo mazaunin Durumi ta birnin Abuja. To injiniya, ka ji kiraye kiraye mutane. Bari mu fara da akwai Alhaji Abubakar Dan Hausa na Kwantagora ta jihar Neja. Ya ce ana magana ci gaban demokuraɗiyya kenan, Najeriya ma demokuraɗiyya ta girma, tunda akwai lokacin da aka tara ma wani kuɗi ma Shugaba Buhari shi 'yan Najeriya suka ba da kuɗin shi ya zama shugaban ƙasa, ba magana wai a ce ya sai. Kaga za a ce me za ka ce game da wannan ra'ayi na shi?
To do ka san mun riga mun yi wannan magana. Mace na ce demokratiya yana buƙata abu biyu. Shine wato wanda zai yi zaɓe yana da ilimi, ya san abin da ya sa wanda zai zaba, me yasa zan zaɓe shi. Wanda kuma ya ce ba zai zaɓe shi ba, me yasa ba zan zaɓe shi ba. Na biyu, yana kuma buƙata a cewa wanda zai zaɓen nan baya cikin wani talauci, baya cikin wani buƙata na kai ka kai mashi kuɗi ka canja mashi ra'ayi ta hanyar da ba a kai kamata yi ba. To shine abin da ya kawo matsalan kenan.
To amma injiniya, shi ba ganin shiga ba har mutane suna da wadata, suna da
shi ke cewa suka ba da kuɗin ba. Eh, to suka ba da kuɗin, amma waɗanda aka zaba fa, ai ba Buhari kawai aka zaba ba, akwai yan majalisu da muke magana ko Akwai gwamnoni.
da gwamnoni.
To akwai wanda shi Buhari ya ɗauka suka taya shi aiki. To duk waɗannan kasan ba wato Eh, manufarsu daban ne da na shi Buhari.
na an yi zaɓen tumun dare kenan.
Shi Buhari magana talaka yake yi, su kuma maganar kansu suke yi.
Sauran mukarraban gwamnatin maganar su tara dukiya.
Kusan dukkansu nasu suke su damu da shi. To shi nake cewa demokratiya duk da haka kuma ba za a ce za a canza shi a sa wani salo daban wanda
Kana ganin wannan salon da ya fi dai da za a samu.
A dai a ci gaba da gyaran na wannan salon na demokratiya din, don ita ta ba kowa yanci na ka fada kuma ka zabi wanda kake so ka zaba.
To akwai Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, ya ce wai ya ji baka buɗe wuta ba haka kayi sanyi sanyi.
A to wani wuta kuma za a buɗe? Na ce an cuci talaka, an ƙwace kuɗi daga hannun talaka, an ba su gwamnoni. Shi ne batun tallafin nan na mai da aka ba talaka da kuma tallafi na naira na inda za a yi kuɗin mu yana da ƙarfi. Duk an ƙwace, wa aka ba? Su gwamnoni aka ba da su ministoci da waye suke wasan su da kuɗin jama'a. Talaka bai ga wani canji ba, sai abin da ya karu na azaba da yake gani a zaman shi. To shi take cewa Tinubu kila ya zo da manufa mai kyau, amma hanyar da aka bi na zamba aka bi.
To kamar a siyasance ya ce ya kamata jam'iyyar ku kamar bata yi ƙarfi ba, koko da shi bai san ƙarfin jam'iyyar ba, ya ce a maganar maja nan gaba ADP za ta iya yin maja da wasu jam'iyyu masu ƙarfi don ta ga ta kawo sauyi a Najeriya.
Eh, ko da maka san sha'anin siyasa abu ne na jama'a. Idan ka ga wani ato hanyar da ya kamata a bi na za a samu jama'a ɗin nan, kuma a cimma a samu nasara a zaɓe, ai dole ne a yi. Dole idan maja ne ya kamata a yi, sai mu yi maja din, saboda mun fito da ai saboda mu ci zaɓe, a samu canjin gwamnati, a nuna jama'a yadda ya kamata a tafiyar da shanin mulki a kasan. Don kasan nan kasan ba wai ba mu da kuɗin ba ne, ba mu da arzikin ba ne, ba mu da jama'a ba ne. Duk abin da ake buƙata na a samu kasan ya zama kasa wanda yake talaka zai ci morin arzikin da Allah ya bamu. Kuma in ka dubi Afirka ma gaba ɗaya, wani kasa ya kai Najeriya arziki? Duniya ma gaba ɗaya ka duba a wani wata ɓangare za ga cewa Najeriya ne fa yadda Allah ya bamu wadata na duk abin da ake buƙata, ba da kai za ka samu ƙasashen da za su zo kusa da mu. To me ne ke cin mu tuwo a kuriya? Maganar shugabancin nan ne.
Yadda za a jagorancin jama'a kawai shine.
Shi ne dai kawai.
Amma komai akwai a ƙasa.
Komai akwai, komai da kake buƙata akwai. A ta kuɗin da ake cewa ba mu da shi, daga nan ake sace kuɗin, kuma da sanin su mutanen gwamnati, ba wai ba sani ba. Kamar ka dubi abin da yasa nake kawo maganar nan ɓangaren mai ɗin nan shine a wurin da kake samu kashi 90 na kuɗin da ke shigowa gwamnati kana amfani da su, ai ɓangaren nan ba za ka yi wasa da shi ba ko?
Ya kamata a ce tsarkakakke ne, ka san.
To madalla. To a tashi abin da nake magana nake yi na cewa akwai almunda, kuma akwai irin abubuwan da ake yi a wannan ɓangare, kuma su mutane gwamnati na yanzu suna sane, shine a tashi NSA shi Ribadu.
Nuhu Ribadu.
Nuhu Ribadu. Akwai lokacin da Jonathan ya sa shi ya ce ka je ka bincika min abin da ke faruwa a ɓangaren mai nan. Ya dawo ya ce lalle kan abubuwan da ake yi ba daidai ba ne.
Shi ya gano shi wancan lokacin ma.
Kuma har yanzu ba canza waɗannan abubuwa ba, ba wai an yi sauyin.
Injiniya, ga wani kiran nan ya shigo, bari mu ji ki magana. Hello? Hello?
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kuna magana da Saminu Kurudu Orozo.
Saminu Kurudu Orozo daga jihar Lagos kenan?
Abuja.
Daga Abuja, to muna tare da kai, me zaka ce a cikin shirin?
To a cikin shirin nan ne ina tambayar injiniya akan shugabanninmu da 'yan majalisun duka, wai su wasu ne za a ɗauko daga wata ƙasa su zo ko duk namun ne ko da maja aka yi? Mu sai mu ga in an yi majan dai duka shege ɗarin ne kawai, sai ga gara jiya ma da yau. To menene su shugabannin namu suke kudiri a kai? Duk in aka ce maja sai a yi maja din, sai ga shugabannin da in sun zo kamar gare ka ce ma gara na jiya nan da suka wuce.
Duk iri ɗaya ne ko an yi maja ba
Duk iri ɗaya ne, ko an yi majan ma ba ka ganin wani canjin komi, ba ma ganin komi, sai dai kamar su da 'ya'yansu kawai su suke jin daɗi. Ana ta kashe talakawa Katsina, Sokoto, Zamfara, ina ne duka ga nan. Mu ma nan Abuja ma da muke ban mu tsira ba sosai dan da nan. Sai ga matsaloli dai ga su nan iri iri kawai. Dai suna ta shanawa abin su suna jin daɗi.
To muna godiya.
Mu dai yawa muna roƙon Allah ya canza mana abin da ya zama alkhairi a tare da mu kawai gaba ɗaya.
Muna godiya.
Yana da kyau ana
Yawa.
To muna godiya. To injiniya, ai mu je can batun rikicin jihar Kano.
Amma
Ana ta yanko odoji, doka iri-iri, za a ce ma ba kan gado. Wa'in ta ce a tashi sama, wa'in ta ce a zanna, wa'in ta ce a yi gabas, wa'in ta ce a yi yamma. Me ke faruwa ne da jihar Kano?
Son zuciya.
Kamar yaya?
A kamar shugabannin, kamar ka ɗauki ɓangaren APC da ɓangaren NNPP, dukan son zuciya ne kawai ya kawo wannan Eh, daga farin ma son zuciya ne ya kawo.
Suka rikita
Na ji kana cewa raba Kano da aka yi gida biyar ya kawo ci gaba. Wani ci gaba? Eh? Sarakuna ba abin nan ba ma'aikacin abin da suke ba, they are public servants na gwamnati. Gwamnati ke ba su kuɗi na biya bukatunsu na kansu. Eh? Idan da aka ce an kirkiro kamar wani local government wanda constitution ta san da shi, za a ɗauki kuɗi a ba su cewa ga kuɗin naku za ka amfani na ci gaba na wuraren da kuke. Amma sarakuna wani kuɗi suke samu in ba ta hanyar gwamnati?
Sai dai a kashe
Kuma kuɗin nan ai ba su cewa su je su yi wa talakawa aiki ba ne.
Su ake ba na
Su ake ba na kansu, na biya bukatun kansu.
Na fada ne kawai.
Na fada ne kawai. To ta yaya ne wanda zai zama ci gaba ga jama'a?
Sai dai ƙara kashe kuɗin abin da ake ce mai expenses.
Exactly. Da gida ɗaya kuke ba, yanzu ya zama biyar. Zaka yi
Za ka yi budget.
Eh, hidimomin su duka sai ka biya.
An ce da miliyan 40 duk wata masarautun ƙananan masarautun.
Saboda dai kawai ka daga wani To ina ci gaba in ba son zuciya ba ne na cewa an ɗauki talaka bai san komai ba?
To amma injiniya, mu duba wannan rikici jihar Kano. A jihar Kano duka arewacin Najeriya ce baki ɗaya. Ba dattawa ne wa'anda kamar yadda Nasir Rufa'i magana, wa'anda za su yi magana su ce kai a daina rikicin nan ko a bakka za a tabbata, ko shi shugaba Tinubu, duk dattijan da muke da su arewa ba wa'anda za su ce mai kada ka bari a ringa rikici a yankin nan na arewacin Najeriya? Ko me ke faruwa?
To kai ka manta yadda muke zaman gwamnati ne yake ne? Eh? Ai su sarakuna, an ka dubi yanayin da suke ciki, za ka tausaya musu. Dole sai sun bi ta hannun gwamna, sai ba su da wani abu za su iya zartarwa cewa ga abu da muke so a yi kuma a yi din. So shi ne ya jawo mu ciki wannan.
Amma injiniya, kamar Kana cikin, za a ce kana cikin dattijai na arewa.
Yes.
Shin mi dattijan arewa da manya masu faɗa aji ke yi ganin ba rikici, a ce arewacin abu ya buɗe, ba mai iya magana a ce an daidaita ko an gano bakin zaren?
To ka san ba wani magana ba duka da za a fita waje kamar yadda nake nan talabishin yanzu a ce ga abin da ake yi, ga wanda ake ga. Ai ba haka ake yi ba inda kana son gyara ne. Kawai dai kamar yadda ka tambayi na ya gaya maka cewa abin da ya kawo wannan Son zuciya ne kawai, ba wani abu ba ne.
Son zuciya.
Kuma biya buƙatar na su kansu ne, ba wai na talakawa ba ne. Da duk waɗannan abubuwa da ake magana kan shi, me ina abin da ya kara ma talakawa? Eh? Ka ci da sarki, ka sa sarki, me ne, me kun sama?
Na alfanun.
Abin.
Injiniya, ga wani mai kira nan, bari mu ji me zai ba da gudunmawa cikin shirin. Hello?
Barka da asuba.
Barka da.
Kana magana da Ahmad.
Ahmad daga ina?
Daga jihar Lagos.
Me za ka ce a cikin shirin, Ahmad?
Wato wani abu zan ɗan faɗa maka kaɗan a cikin shirin naku da kuke gabatarwa yanzu. Akwai lokacin da Ganduje zai rarraba din.
Ahmad, ka haƙuri, an gaya min cewa lokaci ya riga ya yi a cikin wannan shirin. Injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan wani lokacin za a mutunta goron gayyata mu. To, shirin Afirka Gari Ya Waye ne ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan garin tarayya Abuja, inda muka tattauna akan cikar Najeriya shekara 25. To, lokaci ya riga ya yi, ni Yahaya Hassan iya take cewa mu kasance lafiya.